أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV mai albarka na Tsariƙa TV, ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci a kuma wannan shiri na gabatar da littafin Muwatta Malik, wanda wannan shine darasinmu na 12. Kuma a shirinmu da ya gabata muna cikin babin da yake magana ne akan wankan janaba. Babin da yake magana akan wankan janaba idan an yi mafarki. Wato muna cikin babin i'adatul junubi salata wa ghusluhu idza salla wa lam yazkur wa ghusluhu sawbahu. Wato mai janaba ya mayar da abin da ya sallata idan ya tuna cewa yana da janaba. Mutum ne janaba ta same shi, ya yi mafarki bai san cewa ya yi ba, haka tana iya faruwa. Amma sai daga baya in ya zo yana duba tufarsa sai ya ga maniyyi a jikin wannan tufar. To wannan babi akan abin da yake bayani kenan. Duk sanda mutum ya ga haka, to abin da yake kansa shine zai wato wanki, zai yi wanka ne, sannan kuma ya zo ya yi sallah, ya mai da sallah kamar yadda a gaban insha Allah za mu ji mai Imam Malik ya ce, Allah ya kare da a gare su. Mun tsaya a hadisi da aka karɓo daga Hisham, wato Hisham dan, wato hadathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi an Yahya bin Abdurrahman bin Hatib annahu itamara ma Umar bin Al-Khattab, cewa shi yayi umara tare da Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Fi rakabin, a cikin wani ayari, wato ayari ne wanda yake ƙarƙashin jagorancin shi Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Fihim Amru bin al-As, a cikin wannan ayarin akwai Sayyidina Amr dan As. Wa anna Umar bin al-Khattab arrasa bi ba'd at-tariqi, Sayyidina Umar sai ya sauka, wato irin sauka da ake yi da daddare danya da zango, a kwana kuma gobe a ɗau hanya a ɗora a ci gaba da tafiya. To Sayyidina Umar da ayarinsa ko tawagarsa sai suka yi irin wannan sauka ɗin, ƙariban min ba'dil miyahi, gurin da yake kusa da wasu ruwaye ko kusa da ruwa. Fahatalama Umaru, sai Sayyidina Umar ya yi mafarki, wato mafarki ya same shi. Wa qad kada an yusbiha, ya kusanta kuma lokacin asuba yayi, ya kusanta ya wayi gari. Falam yajid ma'ar rukabi ma'an, bai samu ruwa tare da wannan ayarin nasa da suke tare da shi ba. Babu ruwan da zai iya isar ya yi wanka da shi a cikin wannan ayarin da yake tare da shi. To kuma inda Sayyidina Umar yake a kusa da su akwai ruwa, don haka fara kiba hatta ja alma'a, sai Sayyidina Umar ya hau abin hawa har ya je gurin da yake akwai ruwan. Ma'ana tunda a cikin ayari da aka sauka babu wanda yake da ruwan da zai ishi shi Sayyidina Umar wankan da zai yi, sai ya matsa gurin da yake akwai ruwa tunda ba su yi nisa da ruwa ba inda suka sauka ɗin. Da ya je da nufin ya je ya yi wanka, faja'ala yaghsilu ma ra'a min zalikal ihtilami, sai ya zama Sayyidina Umar yana wanke abin da ya gani daga wannan mafarkin, wato abin da ya gani na maniyi sai ya dinga wanke shi a gurin da ya samu wannan ruwa, hatta asfara, har sai da gari ya fara yin haske, wato gari ya fara yin sha. Sannan kuma gashi shine shugaba, kuma ba a yi sallah ba. Faƙala lahu Amru bin al-As, sai Sayyidina Amru dan As yake cewa da Sayyidina Umar, Asbahta wa ma'ana siyabun, gashi ka wayi gari alhali tare da mu akwai tufa, lokacin asuba ya yi ba a yi sallar asuba ba, kai ka tafi kana wanke tufafinka, mu kuma a gurinmu akwai tufafin da za a iya baka kai amfani da su. Fada saubaka yughsal, ka bar wannan tufafin naka a wanke maka su. Ma'ana ka haƙura ka da wanke tufafin nan, ka bar su a wanke su daga baya, mu kawo maka wata tufar ka sa, mu gabatar da abin da yake gabanmu. Lokacin da shi Amru dan As ya faɗa wa Sayyidina Umar wannan magana, faƙala Umar bin Khattab, sai Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa: wa ajaban laka ya Amru bin al-As, abin mamaki da wannan magana taka, abin mamaki da kai ya Amru dan As. La in kunta tajidu siyaban, afa kullun nasi yajidu siyaban? Idan kai kana da wani tufafin da yake rara da zaka iya bayarwa a sa, kowa ne yake da tufafin da zai iya bayarwa? Kai kana da shi, kowa yana da shi? Wallahi law fa'altuha lakanat sunnatan, inda a ce zan aikata haka, abin da ka nema, wato in ba da tufafi na a je a wanke min, a bani wani in sa, to da haka ya kasance sunna. Duk sanda mutum ya samu kansa a irin wannan yanayin, kawai sai ya je ya karɓi wasu ya sa nasan ya bayar, ya ce a wanke. Ce da na aikata haka da ya zamo sunna. Bal aghsilu ma ra'aitu, ka ƙyale ni dai, bari zan wanke duk abin da na gani, abin da na gani na maniyi a jikin tufafi na, barni in wanke abina. Wa andihu ma lam ara, kuma gurin da abin da ban gani ba in yayyafa ruwa. Shi Sayyidina Umar ya gaya wa Amru dan As wannan magana. Shi Sayyidina Amru dan As yana ganin cewa girman Sayyidina Umar ya kai ga a ce ba sai ya je yana ƙoƙarin wanke tufafinsa ba, tunda akwai tufar da za a iya bashi ya amfani da ita, to kawai kamata ya ajiye tasa a wanke masa, ya karɓi wata ya sa, a zo a gabatar da abin da yake gaban musulmi, tunda lokaci ne gashi har gari ya fara yin sha, kuma shine jagora, ana jiran ya gama hidimarsa ya zo kuma a yi abin da yake gaban musulmi a wannan lokacin. Sayyidina Umar ya gaya masa: a'a, idan na aikata haka zai zama al'ada, zai zama sunna. Da haka ka ƙyale ni in wanke tufafi na ni da kaina inda na gani. Ta yiwu shi wanda za a baiwa ya wanke din ma ba lallai ya wanke guraren da shi Sayyidina Umar din ya gani ba, tunda shi ya ga abinsa, da haka shi ya san guraren da ya ga wannan abu kuma zai wanke. Na haka Sayyidina Umar ya wanke abin da ya gani, kuma kamar ya yayyafa ruwa inda wato bai ga wani abu ba. Kala Malikum, Imam Malik ya faɗa, fi rajulin waje da fi saubihi asar al-ihtilami, asar ihtilamin, wato game da mutumin da ya samu gurbin ko alamar yin mafarki a jikin tufafinsa, wala yadri mata kana, amma bai san yaushe wannan abin ya kasance a jikin tufafinsa ba. Ya dai ga maniyi a jikin tufarsa, to amma bai san yaushe wannan maniyin ya shafi tufar tasa ba. Wala ya zukuru shay'an ra'a fi manamihi, kuma ba zai iya ko bai iya tuna wani abu da ya gani a cikin baccinsa ba. Shi dai ba zai iya tuna lokacin da ya yi wani mafarki ba, amma kuma ga gurbin da yake nuna lallai ya yi mafarkin a jikin tufafinsa, tunda dai tufar nan shi yake sa a basa, wani bai ɗauka ya sa masa ba, kuma ga shi ya ga gurbin da yake nuna ya yi mafarki. To sai Imam Malik ya ce wanda ya samu kansa irin wannan, liyaktasil min ahadasi naumin namahu, wato ya wanke, ya yi wanka daga baccin da ya fare shi. Fa in kana sallah ba da zalikan naumi, idan kuma ya yi sallah bayan wannan baccin, wato ya yi wanka daga wannan baccin da ya yi da wannan tufafin. Idan kuma ya yi sallah bayan wannan baccin, to fali idma kana sallah ba da zalikan naumi, Ya mayar da abin da ya kasance ya sallata bayan wannan baccin. Misali, jiya ya yi bacci da rigar, sai ya ganta yau akwai najasa a jikinta ko kuma akwai maniyyi a jikinta, akwai maniyyi a jikinta. To Imam Malik ya ce sai ya yi wanka daga wannan baccin da ya gani. Idan kuma ya yi sallah bayan wannan baccin, to sai ya maimaita ko ya rama wannan sallar da ya yi. Ya yi bacci da rigar misali kwana 3 baya, ya ɗauko ta yau sai ya ga alamun maniyyi a jikinta ko kuma ya ga busasshen maniyyi a jikinta. Da ya ga wannan maniyyin, shi ba zai iya tuna cewa ya yi mafarki ba, amma dai ganin wannan maniyyin ya tabbatar masa da cewa lallai ya yi mafarki, tunda rigarsa ce, tufarsa ce, ba wanne yake sa masa ba. To da haka abin da zai yi shine ya yi wanka, in ji Imam Malik, sannan kuma ya mai da sallar da ya yi daga lokacin da ya yi bacci da wannan tufar, ya mai da sallar da ya yi. Min ajali annar rajula rubbama ihtalama wala yara shay'an, saboda da yawa mutum yana iya yin bacci ya yi mafarki amma ba tare da ya ga wani abu ba. Ya yi bacci ya yi mafarki amma bai ga wani abu ba. Wayara kuma yana iya ganin abu a jikin tufafinsa, wala ya talimu, kuma bai yi mafarki din ba. To fa iza wajada fi saubihi ma'an, idan mutum ya ga ruwan maniyi a jikin tufafinsa, fa alaihi al-ghusl, wanka ya wajaba a kansa, wanka ya hau kansa. Ta yiwu mutum zai yi mafarkin, a mafarkin bai ga wani abu ba, amma a zahiri da ya farka sai ya ga ga maniyi a jikinsa. To wannan sai ya yi wanka. Ko kuma ya ga maniyin amma ba zai iya tuna lokacin da ya yi wannan mafarkin ba. Wataƙila ya sa tufar, ya yi bacci da ita, ya cire ta ya ajiye, sai bayan wani lokaci kwana ɗaya biyu ya zo yana duba sai ya ga wannan maniyin a jiki. Wazalika, wannan kuwa, anna Umara adama kana sallah, wato wannan dalilin haka kuwa, in ji Imam Malik, ko kuma dalilin faɗar haka da Imam Malik ya yi, saboda Sayyidina Umar ya mayar da abin da ya sallata li'akir naumin namahu, ga baccin da ya yi na ƙarshe, walam idma kana qablahu, amma bai rama abin da yake gabanin wannan baccin ba. Tufar ce a jikinsa. Na haka sallar da ya yi a hadisin da muka karanta kenan makon da ya wuce, sallar da ya yi da wannan tufafin ita ya rama bayan ya ga abin da ya gani din. Sallar da ya yi da wannan tufafin bayan baccin da ya yi, shi ya rama. To, babu gusulul mar'ati idza ra'at fil manami ma yara rajul, babin da yake magana akan mace, wankan mace idan ta ga irin abin da namiji yake gani a cikin baccinta. Wato ta mafarki, ita ma sai ta ga irin abin da namiji yake gani idan ya mafarki. Hadasani ma an Malikin an Ibn Shihabin an Urwata bin Zubair anna Ummu Sulaim, cewa Ummu Sulaim qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ta faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce: almar'atu tara fil manami misla ma yarar rajulu. Mace ce take gani ko ta gani a cikin bacci misalin abin da namiji yake gani. Wato ta ga mani irin abin da namiji yake gani. Ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: na'am, eh, faltagtasil, ta yi wanka. Idan har ta ga irin abin da namiji yake gani, to sai ta yi wanka ita ma kamar yadda namiji zai yi wanka. To lokacin da ita Ummu Sulaim ta yi wannan tambaya, faƙalat Aishatu, faƙalat laha Aishatu, sai na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, tace da ita: uffin laki, tace kai, Wa hal tara zalikar mar'atu, yanzu mace tana ganin wannan, mace za ta ga wannan irin abin da kike tambaya a kai? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama taribat yaminuki. Sai manzo Allah ya ce da Nana Aisha, taribat yaminuki. Shine malamai suka ce wato hannunki, a faɗin ɗaya daga cikin maganganun malamai game da wannan abu da ita Nana Aisha manzo Allah ya faɗa a gare ta, cewa wato kin yi rashin ilimi in har kin jahilci cewa mace ba ta ganin irin abin da namiji yake gani a cikin bacci. Manzo Allah ya ce wa min aina yakunu shabahu, to ta ina kama take kasancewa? Wato ta ina kama take kasancewa idan har a mace ba za ta ga irin abin da namiji yake gani ba? Wato wannan kamar abin da wani hadisi yake nuna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk sanda aka kusanci juna tsakanin mace da namiji, wanda ruwansa ya fi yawa ko wanda ya fi saurin zuwa, to kama tana zama, wato kamarsa takan fi rinjaye ga abin da za a haifa ɗin. Manzo Allah ya ce da ita, to in har ba abin da ta faɗa ba haka ba ne, ta ina ake samun kama? Ɗa ya yi kama da uwa ko ya yi kama da uba. Wa haddasani an Malikin an Hisham bin Urwata an abihi an Zainab binta Abi Salama an Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato daga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Annaha qalat, ita Ummu Salama ta ce, ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta zo, imra'atu Abi Talha al-Ansari, matar Abu Talha al-Ansari. Wato ita wannan ita ce wato mahaifiyar Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi Sayyidina Anas kamar yadda aka sani shine hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tun shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam babarsa ta kawo shi, ita wannan Ummu Sulaim ta kawo shi wajen manzon Allah cewa gashi nan dan yayi wa manzon Allah hidima. To ita wannan Ummu Sulaim ita ce ta zo take yin wannan tambaya a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faƙalar sai ta ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi, lalle Allah baya jin kunyar faɗar gaskiya. Wato duk abin da yake gaskiya ne, komai nauyinsa Allah baya jin kunyar faɗa. Sannan kuma duk abin da yake gaskiya ne Allah baya jin nauyin yin bayani a game da shi komai nauyinsa. Saboda abin da yake tattare da bayanin na maslaha ta addini da kuma rayuwa. To sai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗa game da wannan tambaya da za ta yi masa. Take cewa da manzon Allah, Allah baya jin kunyar gaskiya. Hal alal mar'ati min guslin iza hiya hatalamat? Shin mace tana da wanka, akwai wanka akan mace idan ita ce mafarki? Faƙala na'am, sai manzon Allah ya ce eh na'am, iza ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa. Wato ta tambayi manzon Allah, mace in ta mafarki za ta yi wanka kamar yadda idan namiji ya yi mafarki yake yin wanka? Manzon Allah ya ce eh, za ta yi wanka idan ta ga ruwa ita ma, kamar yadda namiji idan ya ga ruwa shi ma zai yi wanka. Wato wannan shine wato ƙarshen wannan babi na wanda yake bayani akan wankan mace idan ta ga irin abin da namiji ya gani na mani. To saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.